Malam ya batu ɗazu kan abin da ya shafi kwalliya ta aljanu da irin yadda suke yin lalle da sauransu. Malam ya taɓa ganin aljani irin shi? Malam, wacce hanya ce tafi sauƙin kamuwa da iskokai saboda al'umma su ji don ɗaukan matakin kauce ma wannan hanya? So malam zai gaya min cewa ko da mutum baya ƙasar da kake, za ka iya mashi maganin iska a duk ƙasar da yake a duniya? Idan za ka iya yi, ta wace hanya?
Na'am.
Wace shawara ce malam mafi mafita ga al'umma musamman don kauce ma kamuwa da iska? To shi wannan kamun malam na masu kambun baka, ko mu ce 'yan secret society ko ƙungiyar asiri. Misali, masalan sun ta'allaka ne a wasu al'umma daban, ko kowace al'umma, kowane jinsi akwai su? Misali, bari mu kwatanta a ce ko cikin Hausawa ko Inyamurai ko Yarbawa ko wata kabila haka, a ce duka akwai su a ko wata kabila ce take ɓanta da wannan abin kawai.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show wanda ke zuwa muku daga tashar ta Tauraruwar Arewa TV. Kai tsaye muke tare da ku a daidai wannan lokaci. To ina mana fatan alkhairi kuma ina fatan za mu kasance tare. Sunana Mustapha Idris Yusuf. To na san masu kallon mu za su yi mamakin gani a kujerar Alhaji Aminu. To dama ai an ce wai da na gaba ake gane zurfin ruwa. To na hau kujerar babban oga domin ɗana nima in je na take da kuma yadda yake ji a kanta. Insha Allahu za mu kasance tare. To kamar yadda aka sani, wannan tasha takan yi iyakacin bakin yinta da iya ƙoƙarinta domin ganin cewa ta fa'idantar da mu, ta ilimantar da mu, ta kuma ba mu nishaɗi a kowane lokaci. Hakan ya sa muke zantawa da mutane ta kowace fuska domin fa'idantar da al'umma da nuna masu hanyoyin da za su bi domin samun mafita a rayuwarsu. Ya Allah abin da ya shafe ka kai tsaye ko ya shafi al'umma. Wani lokacin mukan taɓa ɓangarori da dama waɗanda kan ba mu nishaɗi, wani lokacin abin da ya taɓa lafiyarmu, wani lokacin abin da ya taɓa tsaronmu da makamantansu, domin rayuwar kenan. To idan ba a manta ba, a makonnin da suka gabata mun zanta da ɗaya daga cikin waɗanda suke iyakacin bakin yinsu domin tabbatar da lafiya ta inganta da kuma kauda duk abin da zai zama barazana ga lafiyar al'umma. Dr. Ahmad Sauki daga Allah na ɗaya daga cikin waɗanda suka zanta da shi Aminu a wancan zama bisa ga matsalolin da muke fuskanta kan abin da ya shafi jinnu waɗanda ke zama barazana ga rayuwarmu baki ɗaya. To baya ga waccan tattaunawa, insha Allah wannan karan ma za mu ɗora akan haka. Kuma baƙon da zai kasance da mu a wani lokaci ba wani ba ne koma bayan shi Dr. Ahmad Sauki daga Allah, shine za mu zanta da shi, za kuma mu ɗora daga inda aka tsaya a wancan zama. Dakta, ina maka barka da zuwa.
Na barkan ka dai.
To masha Allah, ya jama'a, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To Dr. Ahmad, bari mu je kai tsaye.
Na'am.
Wancan karan na san ka fayyace mana jinnu, ka fayyace mana abubuwa da dama. To amma kuma takan iya yiwuwa wanda ya ji wancan zama bai zama lallai wanda zai ji wannan kai bai zama lallai a ce ya ji wancan na baya ba. Wataƙila wani wannan shine farkon ganin shi da kai a cikin wannan shiri. Bari mu kalli wannan matsala da na ɗauko, Sauƙi daga Allah.
Na'am.
Ana maganan rafani, ana maganan aljanu, ana maganan iskokai, ana maganan abubuwa dai ga su nan. Aljanu ma a ce akwai farfaro, wani lokaci akwai baƙaƙen aljanu, wani lokaci ma a ce ga su nan dai, ka dinga jin abubuwa iri-iri.
Har da jama.
Har da ma jan aljani. Subhanallahi. To a Sauƙi daga Allah, bari mu ji shin su wa'innan abokan halittar namu da Allah ya halicce mu ya halicce su, yaya karkasuwarsu yake a cikin tsari irin nasu?
So alhamdulillahi, wato abubuwan da yake kasancewa game da jinnu. Wato su jinnu dai abubuwa ne wanda ba a cewa komai. Wato abubuwa ne abin al'ajabi gare su. Sakamakon suna da jinsi-jinsi kamar yadda muke a cikin al'umma. Kamar yadda muke da ƙabilu a cikin al'umma, haka suke da ƙabilu.
Na'am.
Duk wata ƙabilar da ka sani a cikin al'umma, a aljanu ma akwai kala wannan ƙabila ɗin.
Akwai su.
Sannan kuma a mafi akasari za ka ga akwai farin aljani, akwai kuma baƙin aljani, akwai kuma aljani ja, akwai aljanin da ake ce musu rufanai.
Rufani.
So a rufanai Sukan zo su taimaki al'umma ta fanni daban-daban a wani shashi daban. Amma ni kamar a tsarina, a tunanina, a hikimata, a yanayin hashashe na da Allah ya riga ya bani baiwa kalar wannan, so ni ina ganin aljani ko ma wane kala ne, ka rabu da shi shine yafi maka alkhairi.
Gaskiya ne.
A domin za ka ga wasu wanda ba su san menene ake ce ma iska ba. Wai sai ka ga mutum ya je yana gayyato aljani da kanshi. Har mutum ya zo yana roƙonka cewa ta yaya za a yi idan Allah a ka haɗa shi da iskan da zai rinka a yi mai wasu abubuwa daban-daban, ko kuma iskan da zai rinka bashi kuɗi. So idan baka san aljani ba, shine kake neman shi. Amma ina ga duk wanda ya san aljani, idan ya ga mutum yana cikin matsala aljani, to abin shi da kan shi ne, ko bai taɓa sanin shi ba, in ya koma gida ya rinka mai addu'a Allah ya raba shi da wannan damuwa, saboda ƙarfin wannan matsala ɗin. So alhamdulillahi, kamar yadda ake faɗi ba, kaga aljanu su kansu ma aljanu a cikinsu akwai aljanun sihiri, aljanun society kenan, wanda suke shan jini. So za ka ga aljanu, shi yasa za ka ga lalura tana damun mutane. Wani zubin sai ka ji ana cewa wane da an sa mai jini, jinin shi ya ƙare. Wane da an sa mai jini, jinin shi ya ƙare. Sai ka rasa menene, sai a rasa menene yake shan wannan jinin. Sai a yi ta fama a asibiti. So mafi akasari za ka ga a matsala ne irin na su wannan iskokai na society ɗin, wanda a su dai kansu aljanun, duk da su kansu jinnun, su ma sukan yi complain akan al'umma, su ma al'umma sukan yi complain akan jinnun. Sakamakon complain ɗin da iskokai suke yi akan al'umma shine suna complain ɗin cewa yau an riga an san cewa su dai a daji suke, suke ma'amalolinsu, suke komai nasu yana can. A wasu a gidan tururuwa, wasu a shuri, wasu a bishiyoyi. Sai ya kasance a cikin wannan lokacin a gidajensu a sare a gawayi, a sare a katako, a sare wajen ya zama fili, ko kuma a gidajensu a yi wasu abubuwa da ba a tunani. Shi yasa suke complain ɗin cewa su ɗin ma abin da yasa suke raga ma al'umma a hakan ma, saboda sun san cewa wannan al'umma ba ta ganin su. So inda tana ganin su, da sai a yi ta ta ƙare. Don domin ba kowa ba ne za ka zo gidan shi, cikin gidan shi, ka ce za ka raba shi da gidan shi, a yadda da wannan al'amarin ba. Mafi akasari a bayan haka, akwai aljanu baƙaƙe da suke tashe a yanzu. Tashensu shine za a zagaya wajajen masu magani daban-daban. Wani sai ya ce maka ya taka gidan magani 100, 80, 40, kai wani har sama da haka.
Kamar ya taka gidan magani?
Misali yanzu matsalar aljani sai ta kama mutum, sai ta zuwa wajen masu magani, ya je wannan, ya je wajen wannan, ya je wajen wannan, amma dai still matsalar tana nan. Saboda su matsalar su ba kowa yake iya mata ba. Shin aljanin ma idan baka san shi ko waye ba, baka iya mai. Dole sai ka san shi wannan aljanin wane kala ne, sannan ka iya maganin shi.
Na'am, to dakta, ka kai nisa.
Na'am.
Don in na baka a wannan gaba zaka dinga tafiya.
Haka ne.
Akwai tambayoyi da yawa akan ka.
Gaskiya ne.
Tunda mun ji cewa akan tsokano su ne domin mutumin da ka rusa mishi gida, ko da yau a ni dan adam a ce ka rusa min gida, sai na ƙarfi na ƙare a kanka.
Eh, haka Haka ne, gaskiya Haka ne.
To balantana kuma abin da baka gani wanda zai iya illata ka a rusa mishi gida.
Wannan haka yake.
To wannan ita ce hanyar da ake ɗaukan iskokai, ko akwai wasu hanyoyi waɗanda ba su rusa musu gida ba, kamar misali mata a gidajensu, yara ƙanana, wasu mazan ma ka ji ƙato garnaƙeƙe yana gurnani, a riƙe shi ana ɗauki a ce iska ce ta kama shi. In yara ƙanana a ce iska ce. Ka ga mutum wataƙila ko yaro ko babba, ka ga wani abu kamar halitta na yau a jikin shi, kamar ko ƙadangare ko wani abu ko tsaka ko makamantan irin wannan, gashi a fata kana gani.
Wasu ma akan haife shi.
Wasu to alga ta malam, wacce hanya ce tafi sauƙin kamuwa da iskokai saboda al'umma su ji don ɗaukan matakin kauce ma wannan hanya?
Wato farko dai abin da yake damun mutane shine a su wannan hanyoyin suna da yawa. Yawansu shine farko dai abin da za mu fara da shi. So da yawa za ka ga mutum Ya fara ginin gida, ya bari gidan nan ya zama kango, ya zama gidan aljanu. Aljanu suna tarayya a cikin wannan gida, suna komai a cikin wannan gida. Gida ya zama mazauninsu, ya zama masaukinsu. Yau sai a zo a ƙarasa wannan gida. Idan an ƙarasa wannan gida, da kasantuwar cewa fa jinnin nan suna nan ba su tafi ba. Kaga wannan wani abu ne aka ɗauko wanda ba za a iya shi ba. Domin a mutanen da suke ciki, in ma sun bari an zauna a gidan kenan. To mutanen da suke cikin wannan gidan, aljanun nan za su yi ta musu abubuwa daban-daban, wanda za su yi ta saka musu lalura daban-daban daban-daban irin na su iskokan. Wasu ma har a rinka rasa rayuka. Irin shi ne ake rasa damuwa, ake rasa menene yake faruwa a cikin wannan gidan. Sannan kuma akwai hanyoyi na irin shiga bayi haka. A so da yawa za ka ga mutane, wani kawai zai shiga bayi ba addu'a abin shi, kawai sai dai ya shiga ya fito. Baka sani ba cewa su wannan hanyar bayi ma mazauninsu ne. Za ka iya shiga ka je ka tadda su, kuma komai zai iya faruwa.
Ko da bayan a cikin ɗakin ka yake?
Ko da bayan a cikin ɗakin ka yake, komai zai iya faruwa. Sannan kuma a so da yawa za ka ga ana barin yara, mata suna barin yara wasu su rinka zama a adarkin ƙofa.
A kan dokin ƙofa.
Kan dokin ƙofa za su rinka zama. Su kansu wannan wajen wajen zama ne na iskokai. Sannan mafi akasari za ka ga mutane mata da yara suna yawan zama a turmi, amma ba a daka ma mutane tsawa.
Turmi na daka haka na gida.
Turmi na daka haka. Wannan dukkan wajaje ne wanda su suke bibiyan wannan wajen, domin duk abin da suke tare da shi, to idan ka taɓa wannan abun, to ba abin mamaki ba ne a dan sun shafe ka. Saboda su iskokan akwai masu haƙuri, akwai kuma wanda su ma ba su da haƙuri ko kaɗan. Da ka taɓa su za su taɓa ka. So hanyoyin da iskokai suke bi suke shiga al'umma kenan a ta wannan fanni ɗin.
Na'am. To, malam, bari mu kalli wata gaba ɗaya can a baya. Na san akwai waɗanda sun san ka, domin tun kafin ka bayyana a nan, mutane da dama haɗa ka da su kun tattauna. Bari mu kalli wata matsala ta wata mata daga ƙasar Saudiya. Wadda ta taɓa kira na, na haɗa ka da ita, wanda ta ce aljani na cizon kanta.
Ƙwarai, haka ne.
Wanda na haɗa ka da ita kuka tattauna, kusan ka turo min ma yadda kuka yi. Har na ji wasu muryoyi, ta yi murya ya kai kala biyar.
Ƙwarai kuwa.
Matsalar ta tukuna malam, ban sani ba ko ka yafa abin da aka yi maka.
Eh to, shi irin wannan al'amarin, wato abin da yake tafiya shine, a yanzu matakin da muka ɗauka a cikin wannan al'amari, a duk wanda muka yi wani abu da shi wanda bai biya mu ba, sai mu mayar mai da abin da muka yi.
Eh to, abin da su dawa sani malam, ita na san tana jin a yanzu. Shin abin da ta yi an yafe mata ko baka yafe ba? Dan ni a lokacin har ta ji haushi na, na ce inda ni ne kai, to ba aljani mai cizon tura ba, aljani mai sara zan tura mata.
Eh, wannan haka yake ai.
Na'am.
So ai abin da ya sa matakin da ake ɗauka a cikin wannan abin nan ɗin saboda jan kunne.
To yanzu malam mu ji, tun daga al'umma suna kallon mu kuma suna jin mu.
Eh, na'am.
Kar a ce bai mata adalci ba. A wancan lokacin wani aiki kai mata? Dan tana ganin baka yi mata aiki ba. Amma abin da ka tura min, na ji muryoyi, ta yi murya ya kai kala huɗu zuwa biyar. Saboda za ku yi magana ka ce ta kirawa ne ta zo da wata murya, wata ta zo, haka nake ta ji. Malam, me kai ma wannan matan kuma wani irin nasara aka samu a kanta?
Abin da ni nasara akan wannan iskokan, wannan iskokan sun daɗe ba su yi magana haka ba. Idan su ita mai iskokan za ta tabbatar da haka. Su wannan iskokai sun daɗe ba su yi bayani haka ba. Saboda za ka samu iskokai ana ta magani, ana ta yin abubuwa, ana ta yin abubuwa, amma ina. Wato abin da yake faruwa, su iskokan saboda sun riga sun zama na ture ne, kuma iskokai ne masu ƙarfi. To dole ne sai an haɗa musu da abubuwa. Menene abubuwan? Shi su wannan iskokan idan baka shahara akan aikin iska ba, suna jin tsoronka, to ba za ka iya musu ba. Dalilin da ya sa haka, a lokacin da ka tura mata da namba na, tana kira na, da na ce ta mun sallama ina ansawa, mun fara gaisawa, murya ta ai kawai suka ji.
Ƙwarai kuwa.
Saboda sun san ni ko waye. Shi yasa suka ɗago, domin sun hauro, sun san cewa idan ma ba su hauro ba, akwai inda zan kai ƙarar su.
Na fahimta.
Za a yi ta ta ƙare. To duk da haka dai ba su tsira ba. A wannan lokacin tafiya da ta kai tafiya, Haka dai sai da na kira shi Sarki Suleimanu.
Na ji wannan.
Ya zo da shi da wani ana ce mai Alhaji Malam, wanda yake shi ne kusan na uku.
Duk aljanu ne?
Duk aljanu ne.
Kuma a kanta?
Duk a kanta. Ai su wannan aljanun guda 10,000 ne, amma abin da ne ta musu wakilai wakilai, runduna runduna, shi ne aka yi ta kira.
Shi ne wannan muryoyin da nake ji.
Yawwa, duk wannan wakilansu ne. Za ka samu mutum ɗaya yana da wakili kamar dubu kaza a bayan, yana da mutane, shi wakilin mutanensa ne, shi wakilin al'ummarsa ne, shi yake tare da al'umma kaza ta wannan iskokan, shi babba ne a wannan shashin. To sai mu amfani da wannan babban, sai mu kira shi. In muka kira shi, idan muka ja kunnen babban, ya kasance kamar mun barar da wannan wanda suke ƙarƙashin shi.
Na fahimta.
To abin da muka dinga musu kenan, shi yasa muka samu nasara akan su wannan iskokai ɗin, kuma har muka kira sarkinsu muka ce ja musu kunne kada su sake maimaita irin wannan abin da suka maimaita.
To yanzu malam, ya ka ji abin da ta yi maka a zuciyarka?
A gaskiya ban ji daɗin shi ba, saboda a duk wanda zai yi irin wannan abin ya taimaki mutum irin haka, a dawo mai da wannan sharin, don za a ce shari ne. Saboda duk wanda ya taimake ka, in ta kama a taimaki mutum kyauta ma ana yi. Shi magani babu yadda ba ta kasancewa. Wani ya zo wajenka da ajihun shi, da ajihunka ka taimake shi, bai ma da na transport, ka ɗauka ka mai magani, ka ba shi na transport ya koma. Wani ya zo wajenka ya maka abin alkhairi. Mutane suna nan daban-daban, kuma wani in baka taimake shi ba, ha abada bai rabuwa da wannan damuwan da yake ciki. Dole sai an sa tallafi a cikin aikin. Shi yasa a tun wannan lokacin, kaga a tun wannan lokacin da aka yi wannan abun nan din, shi yasa na tura maka audiyon wanda har ita tana bayanin cewa wai ka a tura ma kowa audio din. So kaga duka wannan ba magana ba ne ba, wannan shi ne ya zamanto evidence a cikin wannan abu. Kaga yanzu da ban yi wannan audio ba, ai ba za ka sanya maka da ita ba. Amma da ne wannan audio din na tura maka, kaga ka tantance, ka san menene ya faru, domin kai ne ka haɗa ni da ita.
To yanzu malam, ta ɓangaren ka, kana ganin an ci nasara?
Ƙwarai da gaske.
To yanzu tunda an ci nasara, haƙƙinka yana nan a wuyanta ko me zaka ci a wannan gabar? Dan tana jin mu saboda sani.
Eh, haƙƙina yana nan a wuyanta.
Baka yafe ba.
Ban yafe ba.
To ina fatan kina tare da mu hajiya, kuma kin ji wannan batu. Domin abin da ya sa yana da kyau mai wa juna adalci, kamar yadda muka yi maki adalci a wancan karan. Kin kira ni kika ce kin ji magana ta, na ce inda ni ne da na tura miki ma aljani mai sara. Kwarai haka na faɗa, kuma ni ma ina na akan gabata. Dalilin da ya sa ni wannan maganan, saboda ke kika kira ni cewa kina so in taimaka miki da matsalar da ke ji a kwakwalwarki, saranki aljani yake da haƙora yana cizon ki, a taimaka miki da magani. Na ce maki ni a lissafi na mutumin da na sani ƙwaya ɗaya wanda zai maki wannan aikin shine wannan bawan Allah. Na ɗauki da shi, kuma bayan kun yi ban san yadda kuka yi ba, da na baki lambar wayan shi, sannan ya turo min dukkan muryoyin da na ji su da kunne na. Sannan ƙarshe kuma kika kulle waya baki ƙara cewa komai ba, hatta kusan ni kamar ma ta yi blocking ina ne.
Na gani.
Ban ƙara samun ki ba. To kin dai ji yanzu haƙƙinsa yake nema ki bashi. Algata malam, ni ma na goyi baya, idan bata ba da ba a mata ture.
Wannan haka yake.
Insha Allah muna goyon bayan haka insha Allah. Malam, kafin mu ci gaba, kai wata magana ɗazun cewa akan ma duba mutum. Ina so kafin ka tashi anan zaka taimaka min, dan shi ma Aminu ya kamata a duba mun shi. Domin wani lokacin zaga ya dan fusge fusge, eh, ya dan fusge fusge haka.
Gaskiya ne.
Eh, zaga ya kafe da ido, sai ga idon shi na mun wani kyalli haka, ba na ganewa. Eh, da Allah ma nemi alfarma a duba mana Aminu anan. Amma ba tare da masu kallo kun ga yadda za a duba shi ba. Gade ta bari.
Wannan haka yake.
Yawa. To Allah ya ta malam, bari mu koma cin gabar.
Haka.
Mutane da dama suna ɗauke da matsaloli na iska.
Gaskiya ne.
Wannan dalilin da ya sa muke gayyata ka wannan wuri, saboda mun san wannan tasha al'umma suna amfani da ita.
Wannan haka gaskiya.
Kuma duk abin da muka tabbatar da cewa zai amfani da al'umma, to wajibi ne mu nemi mafita akan wannan al'amarin.
Wannan haka Wannan haka yake.
Allah wata malam, na ba da misalin da wannan matar da ke Saudi Arabia, kuma kai ga ka a Najeriya, a Najeriya ma a Kaduna.
Ƙwarai da gaske.
Sannan aka ci nasara. So malam zai gaya min cewa ko da mutum baya ƙasar da kake, za ka iya mashi maganin iska a duk ƙasar da ke a duniya? Idan za ka iya yi, ta wace hanya?
Wato hanyar da muke bi muke irin wannan aiki ɗin, a mafi akasari su kansu iskokan ana neman su. Akwai yadda ake kai ƙararsu wajen manyan su. Kaman idan aljani yana ƙasa kaza, To akwai wanda yake wakiltar wannan ƙasa. Kaman yanayin harkoki na duniya ne. A wannan shugaban ƙasar waje kaza ne, wannan wakilin ƙasa kaza ne. To ta wannan hanyar muke bi. Idan muka bi ta wannan hanyar, sai mu samu nasarar yin bayani da su. A domin Allah ya mun wata hikima da zan iya neman aljani ko da ba akan mutum yake ba, kuma yakan zo ya zo ya same ni. Don wani zubin mutane ma sukan ji yayin. Idan har akan yi maganin aljanu, wani zubin idan a wani waje ne, idan abu ya tafiya, in suna so su yi bayani da ni, sukan ce, "Malam, mu haɗu a falonka." Abin da yake faruwa kenan. To hanyoyin da muke bi kenan muke samun nasara akan iskokin. Wato akwai aiki da muke ɗauka na musamman wanda ko kana ina ne, su wannan iskokan za su rinka jin azabar da za su rabu da mutum. Wannan da sunan mutum ne ake wannan aikin. A'a, wane kaza ne, yana da iskokai kaza, sai mu yi amfani da sunanka. Idan mun yi amfani da sunanka, sai mu bi abin daki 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 daki. Daga nan za a rinka gane cewa su kansu iskokan wane kala ne, yaya yanayin iskokan, wane tsawon lokaci suka kai suna tare da wannan bawa. A'a, tun mutum yana ƙarami ne, a'a, ya haɗu da su ne, a'a, wannan iskokan na ture ne, ko wannan iskokan, a'a, iskokai ne na society. To sai a bi hanyoyin da ya kamata a yi ta aiki akan mutum, a raba shi a abin nan ma. A raba shi da iskokai ɗin.
Na'am. To, amma misali malam, an tattauna da iska ta hanyar da kake cewa za a tattauna. Musamman an samu mara lafiya, bari mu ɗauka ko a ƙasar Saudiya ɗin, ko a America, ko a wata ƙasa misali, ko a Nijar da sauransu. Kuma kai ga ka a nan wurin. To bayan tattaunawa da aljanun an cire su, akwai buƙatar mutum ya sha magani? Idan akwai buƙatar mutum ya sha magani, yaya maganin ka zai iske shi?
Eh, kaman mafi akasari a wanda suke wata ƙasa, kaman irin Afirka nan, akwai hanyoyi da muke bi muke tura magani. Mukan ba da saƙo, kuma saƙon idan ya je akan yi mana bayani. Kaman yau ɗin nan ma akwai saƙo irin na Ghana, Libya, Togo, duka kuma wannan saƙon ya tafi.
To malam, saƙo ta mutum ko ta aljani?
A saƙo ta mutum.
Oh, to na ɗauka kada mutum waye gari zai ga saƙo kawai ga an ajiye mai saƙon.
Eh, saƙo ta mutum.
Ta mota.
Eh.
Na'am, ko ta jirgi misali.
Yawwa.
Na fahimta.
Kamar abin da ya shafi a America haka da sauransu, akwai irin kamfani na delivery wanda muke kai ma saƙo, irin wanda suke zuwa in an kai za su auna nauyin shi, za su faɗa wa mutum kuɗin shi, za a biya. In an biya, mutum zai tura da address ɗin shi, insha Allah mutum yana ƙofar gida zai ji an ƙwanƙwasa, ya fito ya karɓi saƙon shi.
Biyan ta ɓangaren ka ne ko ta ɓangaren mai ansa?
Ta ɓangaren mai ansa ne.
Shi zai biya kuɗin kayan shi.
Shi zai biya kuɗin kayan shi.
Kai iya naka biya kuɗin magani, ka haɗa mashi maganin shi.
Ƙwarai da gaske.
To na fahimta.
Eh.
Mai sauraro, idan kana tare da mu a halin yanzu, muna tare ne da Dr. Ahmad Sauki daga Allah daga tashar ta Tauraro Arewa TV a cikin shirin na Shahara Talk Show. Kuma muna zantawa ne kan abin da ya shafi illar jinnu ko iskokai ko rafanai waɗanda suka kasance watan wasu abubuwa na barazana ga rayuwar al'umma. Wani zai ɗauka ta inda bai sani ba, kaga yaro ya tashi na abubuwa ba a gane me ke faruwa da shi ba da makamantansu. To mun ji akwai iska, ko mun ji da suke shiga jikin mutum, meye mafita? Ta wace hanya za a bi domin a cire wannan iskan a jikinka? Mun ji daga bakin malam, mun ji hanyar da ake bi don kauce ma kamuwa da irin wannan. Bari mu kalli wata fuska na ɓangaren matanmu masu yin kwalliya, su yi lalle, su yi zane, su rangada kitso, su fito suna yawo tsirara a titi. Ba wai ina nufin tsirara ba riga ba wando ba, a'a, ina nufin ba sa bayyana ko kuma ba sa rufe jikinsu kamar yadda Allah ya umarce su. Bari mu dan taba malam ɓangaren ku na malamai ba. An ce wa qulil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa la yadribna bi kumurihinna ala jubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i. Haka dai aka tafi ana ta kwatantawa. To wasu ga suna fitowa ba lullubin da ya kamata, kina tafiya har haka ake da lallen, in ma aka yi shi saboda a gani, kina nuna shi a bayyane, ga kwalliya ta bayyana. To malam, ire-iren waɗannan hanyoyin ba a samun matsala ko da su, don an ce aljani da sha'awa?
Eh, ana samun matsala. Matsalan da ake samu, ai kwalliyar da suke mata iskokai ne.
To.
Asali iskokan su suka fara yin lallen dayis. Da idan har idonka a buɗe yake a duniyar da, to Wanda idon shi a buɗe yake, yake gamuwa da su, yake haɗuwa da su, ya san cewa su kwalliyarsu ce, su ne suka fara yin lallen dais. Su suna yin shi Eh.
Lallen dais. Wannan dais da ake
Dais da ake, su suna yin shi ma haƙori ne.
Haƙorinsu haka.
Haƙorinsu suke yin su. Wannan kwalliya ce ta iskokai. Shi yasa idan ka lura yanzu a zamanin yanzu, me yasa kake ganin namijin dare yayi yawa? Da an taba za a ce namijin dare, da an taba za a ce namijin dare yayi yawa. To ai sha'awa ce take kawo su ai. Dole ne idan namiji dare na, idan namijin iskokai a wanda suke da sha'awa, idan suka yi karo da irin wannan matan, sukan shiga jikinsu, wasu haka sukan aure su, wasu har suka yi 'ya'ya da su ma. To iri irin wannan matsalan tana faruwa sosai. Mutane, to ai yanzu mafi akasari 'yan matan yanzu kwalliyan aljanu suke yi. To yaya za a yi ko aljanu ba za su yi tarayya da su ba?
Gaskiya ne.
To shi isa aljanu suke tarayya da su, kuma sannan aljanun ma baƙaƙe. Shi isa za ka ga ana ta fama, ana ta fama, ana ta fama, a ce wannan ta ƙi auruwa, a ce an yi kaza, a ce damuwa ta. So abubuwa daban-daban suna kasancewa cikin irin wannan lamarin, sai dai kawai al'ummar yanzu a kula.
Na'am. To bari shigo tambaya ta mala a wannan gaba, musamman ɓangaren shirye-shiryen da ke gabatarwa da ya shafi aure. Zaka ga ina da 'yan mata masu shekara 60, shekara 65, shekara kaza. 'Yan mata ne. Ka ga mace wai shekara ta 60 malam, 60 fa budurwa ba taɓa aure ba.
Gaskiya ne.
65 budurwa ba taɓa aure ba. To alga wata malam, ire-iren waɗannan matsalolin, kamar na bada misali da wata yarinya, ita a burinta a duniya ba ta san namijin da ya bata shekara 2 sai shekara 1. Watan ta da shekara 18 ta nemi 19. Yanzu ta kai shekara 37 ko da 8 ta nemi mai shekara ɗayan nan da zai bata da 9.
Ɗayan nan da
Kuma yau ba samu ba. To malam, ire-iren waɗannan ya za mu kalli wannan, shi ma duk cikin kayan naku ne?
To ai abin da yake kasancewa su ne. Ai tsarin iskokan ne. Su ne suke tsara mata wannan. Su ne suke mata a roman kunne. Suke tsara mata haka saboda sun san ɗin abin da ba zai yiwu ba ne suke tsara mata, saboda ba sa son abin ya yiwu ɗin. To wannan zaka ga matsala din na iskokai ne. Duk wai mutum zaka ga mace za ta tsaya tana ta zaɓe-zaɓe, ta kai shekaru da yawa fa, amma zaɓe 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 zaɓe.
Kuma ba a samu nasara.
Kuma ba za a samu ba in dai aka biye ta haka. Wanda dai ake so ɗin in aka biye ma hakan, saboda ai ba tsarin ta ba ne ba, tsarin iskokai ne suke tsara mata wannan abu, take tafiya da shi a haka, kuma tana nan akan bakarta, in ba wannan kalar wannan ɗin ba ita ba za ta auri wani ba.
Na fahimta.
To abin da yake kasancewa a cikin irin wannan tafiya ɗin kenan.
Malam ya batu ɗazun kan abin da ya shafi kwalliya ta aljanu da irin yadda suke yin lalle da sauransu. Malam ya taɓa ganin aljani irin shi?
Ƙwarai da gaske. Mu a tarihi a cikin gidanmu a da mu muna zuwa hidiman iskokai. Har a kawo a dafa abincin a kawo mana cikin gida. Saboda mu kanmu mun gaji iskokan.
To gado kenan ba ha'i ba ne.
Ƙwarai kuwa. Mun gaji iskokan don an yi zamanin da mu muna da antinmu kwata-kwata da za a iya ɗaukanta a fita da ita, za ta iya yin wata 2 ba a ganta ba. Kuma iskokan ne. An yi zamanin da za a wayi gari tana aman duwatsu, za ta iya yin aman dutse 100 haka ko sama da haka. Za a iya wayan gari za su iya ɗaukanta su sa ta a rijiya, rijiya fa tana kulle. Za a yi ta neman ta ba a ganta ba, tana cikin rijiya, an buɗe rijiya za a ganta ta kwana a rijiya.
Subhanallah. Kuma da ruwa.
An yi zamanin da ƙusa mai malfa za ta fito a hancinta. Tana fitowa, mahaifinmu yana mata addu'a irin na su iskokan. Tana zamuwa tana fitowa har wannan Ƙusa ta fita.
Ƙusa ta fita.
To a wannan lokacin a mahaifinmu shi ya ta ƙoƙari ya raba ta da wannan iskokai. Yanzu an ce maka ta taɓa yin aljani guda ɗaya, wala mutum ba zai yadda ba.
To ko kenan shi sa malam baka shakkar iskokai?
A bana shakka aljani.
Gaskiya ne.
To shi aljani in kana shakka shi ba za ka iya aikin ba.
Gaskiya ne.
Saboda zai ta firgita ka, zai ta tsorata ka. Mafi akasari yanzu abin da yake tafiya shine abin da ya sa aljanin bai shakka ka ba zai ji tsoron ka ba, domin Idan ka zo, ai idan ka lura za ka ji ana cewa an ta fama, an yi menene, an yi menene akan aljani, amma aljanin ya ƙi tafiya ba. To saboda menene? Hanya ce, asalin hanyar ba a bi ta ba. Idan an bi wannan hanyar, ai ba aljanin da bai rabuwa da mutum, ko na gado ne.
Gaskiya ne.
Aljani yana kama gaban shi in dai aka bi hanyoyin da zai sha wahala ko da yaya. Yanzu kaga a cikin wannan tafiyar, a wannan firan da muka yi, ai wasu da yawa sun kira ni, an ta kwatanta irin abubuwan da suka faru da ita wannan matan. Wasu da sun kira ni su faɗi, wasu kai akwai matan da tana kira na, muna fara magana da ita kawai sai fito ya ci gaba da tashi.
Subhanallah.
Fito, fito.
Mutanen sun zo.
Eh, fito kawai ta dinga yin fito, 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 fito. To wannan wani aljani ne ana ce mai Duna.
Duna.
Daga ƙarshe dai da suka ga cewa tabbacin cewa akwai damuwa, sannan suka ga cewa kawai sai dai na ji ana cewa, "Wayo Allah, gashi, wayo Allah, ka yi haƙuri, wayo Allah sarki." To ina ga sarkin ne ya yi saƙo zuwa gare su, saboda wani zubin ne shi sarkin ma da ya ga na fara mu'amala irin ta iskokai, to idan ya ga abin da zai iya gagara ne, yakan turo ɗan saƙo.
Na fahimta.
Sai ka ga an samu sauƙin wannan al'amuran ma. To yana faɗa maka wannan mata ma dai da muka yi haka da ita, ko kalan nan banta ma ba zan iya cewa ma ga kalan nan banta ba.
Ta samu biyan buƙata.
Ta samu biyan buƙata amma Ta watsar da
ta watsar da kai. To ba zai yi malam a ce ka samu watan damar yanzu duk wanda zai kira waya ya zama na cewa kafin a yi mashi wani abu ya fara ajiye maka haƙƙinka tukuna sannan ka fara mashi aiki?
Eh, shine abin da muke magana yanzu. Duk wanda ya kira ni zai yi magana da sakatare ne. Saboda ni yanzu a misali wasu in suka yi magana da ni, idan iskokan suna kusa, haurawa kawai za a yi. Ba za a gane su ɗin, ba za su gane a step ɗin da suke ba.
Na fahimta. Amma suka ta murya can daban, daga baya sai a neme ka daga Ko da ku kuna wuri a zaune.
Daga baya sai a Ƙwarai da gaske.
Na fahimta.
Yauwa, kaga akwai wata mata still a Saudiya take. Ta ta nema na, ta ta nema na saboda busy ya yi yawa. Daga nan dai ta samu sai take mun, ita ɗin ma ta fara mun complain, sai suka hauro. Da suka hauro, bayan sun hauro sai muke magana da su. Sai suke zaginta, suke ce mata ita azzaluma ce, ita muguwa ce, ita wace ce, ya aka yi, a ina ta tsinto wannan mutumin, a ina ya aka yi ta haɗa su da wannan, suka yi ta zaginta. Bayan suna ta wannan abubuwan ba, so su 101 ne. Ba a taɓa gane ko su nawa ba ne ba. Amma matan na ina ta yi asara, ina ga ya fi ƙarfin miliyan 5 ma ina ga akan wannan iskokan. Amma ai ba su taɓa bayani ba, ba a taɓa jin wannan abun nan ɗin ba.
Kafin a zo wurinka.
Eh, ba a taɓa jin wannan ma labarin a gane ma ko su nawa ba.
Na fahimta.
So sai ne suke mun bayanin su ba za su mun ƙarya ba. Domin sun san in ma sun mun ƙarya, to sun san cewa zan gane ko su nawa ne. Amma su 101 ne. Amma ga su wane, ga su wane, su ne wakilansu. Ni don Allah in yi haƙuri. So yanzu wannan maganan nan da nake maka, sauran aljani ɗaya a kanta.
To. Amma ita bata ci amana ba.
A tana nan muna magana da ita.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Tana nan muna magana da ita. Ita ta faɗa mun, ta ce mun shekarunta 17 tana fama da wannan damuwan. Wallahi bata taɓa cin nasara kamar yadda muka magana da ita a cikin minti 30 ɗin nan ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa a kullum takan kira ni ta mun godiya, in ma bata same ni ba takan ajiye mun voice.
Haka. Abin da ya sa na kawo wannan misalin malam, ni ina da yaƙini da kuma tabbacin cewa abin da kake gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kusan ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, muna shiri da kai a gidajen rediyo a nan jihar Kaduna.
Gaskiya ne.
Wannan ya sa muka kawo ka talabijin domin a ganka, a tabbatar da kai ne wanda ake da kai misali a rediyo.
Wannan haka yake.
Na biyun su, a bayanin ka can baya malam, ka yi batu akan kamar akwai gado a cikin wannan harka saboda a gida ka gada. To malam na da magaji?
Yanzu ne magadan suke tasowa.
To.
Eh, yanzu magadan suke tasowa.
To, alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah. To a gidan ku malam, kai kaɗai ne ka gaji wannan abun ko akwai wani wanda kuma yake wannan aikin bayan
A gidan mu ai ƙalla mun kai mu takwas.
Kuma duk kuna ba da irin wannan taimako?
Muna abun nan. A cikin familin mu dai a yanzu in an lissafa mutum wanda yake aikin magani mun fi 100 yayi.
100?
Eh. Saboda abin gadon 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 gado ne.
Na fahimta.
Eh.
To, bari in ɗauko wani misali da muka bada ɗazun da zaka ga kamar a cikin mutum, malam, an ga ko ƙadangare ko tsaka ko wani abu a cikin jikin mutum, gashi a fatan mutum ana gani, ko ga ƙadangare ko ga tsaka ko ga wani abu misali ya shiga kuma ga shi a cikin jikin mutum. To malam, iska ce wannan take shiga ko wani abu ne daban yake shiga ya zama iska?
Yau na ture ne ai.
Oh, shine turan?
Eh, ture ne ai. Ba zan manta ba, akwai wani inyamuri a daga ƙasar Enugu, aka taɓa sa mai ƙadangare a ciki. An shiga ina ne, an fita ina ne, an yi duk irin maganinsu na gargajiya, ba inda an zazzagaya ina. Daga ƙarshe an ɗauke shi an kai shi Indiya domin ko za a iya gane matsalar. Kai, an zo ma dai likitoci an ta waye waye, haka zo aka mai, aka zo aka buɗe cikin shi ma domin a mai aiki ko za a ga abun. Amma dai ƙarshe ba ga abun ba. Tunda ai ba yadda za a yi, tunda ba hanyar da za a ga abun ba ne ba, ba zai yi ba. Daga can a ƙasar Enugu ɗin, wani mai magani ya ba su shawara. Daga can ya ba su namba na. Ya ce su shi wannan al'amari, shi abin da yake tunani, shawaran da zai ba su, su kira nawa, in na ce musu ina Legas ne, in ina arewa ne, su bi ni. Su je, shi ya fi ganin sauƙinta. Domin shi ne yake ganin kamar za a fi samun abin da ake buƙata. Kuma alhamdulillahi sun kira ni, sun biyo ni lokacin ina Plateau. Suka zo har inda nake. To ina maka faɗin abin nan, abin da aka yi shekara 12 ana fama da shi, wallahi wani ikon Allah, cikin minti 30 ƙadangaren ya gashi ya fito da ran shi, ya fito da gudu.
La ilaha illallah.
Yan uwan su ruga da gudu, sun yi kamar ba za su tsaya ba.
La ilaha illallah.
Shi kuma tun da Allah ya Ubangiji ya sa ya amayar da wannan abin da yake damun shi, sai ya tafi bacci, sai da ya tantafi hours bai tashi ba.
Awa 24.
Ƙwarai kuwa. Sai da ya tashi ya ga a garin da yake. Yake tambayan yan uwan me ya kawo shi ne ya kai. Ina faɗa maka bai iya zaman minti 2, zai ta birgima ne, birgima zai ta yi. In ma asibiti ne suka je, a gadon asibiti, bai iya kwanciya gadon asibiti. Zai ta juye-juye, aikin kenan. Mutumin nan yana da kamfanonuwa, yana da menene, yana da menene, amma arzikin nan a haka, wannan sharrin da aka mai, a kai shi ina ne, haka ya ta tafiya.
Shi ma turan aka yi mashi.
Ture ne. Shi ma ture ne.
Na fahimta.
To shi sa cikin al'umma akwai abubuwan da yake faruwa a cikin al'umma wanda a gaskiya idan ba hanyar ka bace ba,
za ka gane kuma kenan ba.
Idan ba ka sani ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Me yasa ka ga mutane suna saurin rushewa? Wani yanzu lokacin da yake tashi, Allah ya ba shi dama. Idan ana ce mai akwai abu kaza, gani yake kaman babu.
Kaman ƙarya ake.
A ai kawai kaza, Allah zai kare shi. To baka san cewa shi Allah zai kare ka, amma shi ya ce ka tashi.
Ga Falaki da Nasu, malam, an bayyana mana su.
Ka gani?
Da neman kariyar da za a yi.
Ƙwarai da gaske.
Na'am. To algafata malam, tun da ka taɓa wannan gaɓar, bari mu kalli wannan fuskar. Mutane suna yaba da abin da kake yi, wasu na ƙoƙarin neman ka a waya, sai dai akwai ƙorafe-ƙorafe akan cewa kamar akwai ɗan ƙarancin ɗaukan waya daga wurinka. To ya aka yi haka, malam?
Eh, wato abin da yake faruwa shine a wannan gaɓar sai dai mu ba al'umma haƙuri. Al'umma su yi haƙuri saboda jama'a suna yin yawa. So amma haƙurin da za mu ba al'umma su yi haƙuri, akwai wani tsare-tsare da muke yi. In Allah ya so ya yarda, insha Allahu, duk wanda ya kira, in Allah ya so ya yarda zai same mu a duk lokacin da ya kira mu. Kuma in Allah ya so ya yarda za a ɗaga mai wayansa.
To ko da misali, malam, idan mutum ya kira bai same ka ba, za mu iya cewa ya aje saƙo, za a iya baka, za ka neme shi daga baya?
Ƙwarai da gaske.
To.
Eh, ƙwarai da gaske.
Idan an kira da Allah ya so magana da malam, mutum na iya cewa to ba dole sai ya ji kai ba ne kai tsaye.
Ƙwarai da gaske.
Zai ba da saƙo sai a kira shi daga baya.
Wannan haka.
To ina fatan masu kallon mu kun ji batun da malam ya ɗauko. Idan ka kira waya, lambar da malam zai ba da yana da kyau kar ka ce tunda ba shi ba ne ba za ka faɗi sirrin ka ba. Da shi da yan uwan shi ke wannan aiki. Saboda haka sakataren shi da ya faɗa dan uwan shi ne. Sirrin ki ko sirrin ka ba fita zai yi ba. Kuma abu ne da za a rubuta don kar a manta. Saboda haka in kin kira ko ka kira, sunana Mustapha Idris, ina kira daga jihar Kano ko daga jihar Katsina ko daga Saudiya ko daga America, sunana kaza, ga lambar wayata nan. To tana iya wa sakataren shi ne zai rubuta. Idan ya rubuta, daga baya za a neme ka. In ma ba a neman ba, za ka sa kira daga baya don ka same shi. To algafata malam, wace lamba ce ake samun ka a kanta wanda kai za a neman ka, ko da ba kai din ba, a samu wakilin ka da zai ɗauka, wanda in ka zo ka tabbatar da cewa an kira ka?
Eh, numban da ake nema na ita ce numban 080 33 49 32 33.
Na'am, to malam zai iya maimaita lamba?
A 080 33 49 32 33.
Na'am, 33 ko?
Eh.
Na'am. To me kallon mu a halin yanzu ko masu kallon mu a halin yanzu, kun ji lamba da malam shi za a kira shi akai, wato lamba ce mai 080 33, sai a sa 49, sai a sa 32, sai kuma a sa 33, watan 08033493233. A kan wani lamba kai tsaye za a iya samun shi. Kamar yadda ya ambata, ba wai sai shi kan shi ba, in dai ka kira wannan lamba za ka samu kai tsaye inda malam yake, kuma za ka isar da saƙonka. In Allah da za a bibiye ka, in ba a bibiya ba ka sake kira, insha Allah za ka samu. Kar a ce an kira, an kira, malam bai ɗauka ba. A'a, na ji wannan ƙorafin, ni ma an ki kira ni. Saboda in ba a samu ba a ƙara kira, in ba a samu ba a aji saƙo. Sai dai ban sani ba ko ita wannan lamba tana WhatsApp.
Tana wasu.
To ko a WhatsApp sai aji saƙo. Malam ya fi son saƙon murya ko saƙon rubutu?
A yi saƙon murya.
Saƙon murya ya fi sauƙi ko? Ka san wani lokacin murya ɗan fi sauƙin saurare, wani kuma rubutu sai ka yi rubutu wajen shafi ya kai nawa.
Kamar wani falle wajen nawa. In mutum ya fara rubutu ba ƙaƙƙautawa sai wajen falle nawa.
To ya ga ba wace ma aljanna suke rubuta. To Allah ya sa mu dace. To Allah ga wata malam, bisa ga wa'annan matsaloli da muka tattauna da kuma shawarorin da ka ba da. Wace shawara ce malam mafi mafita ga al'umma musamman don kauce ma kamuwa da iska?
A shawaran da zan ba al'umma mafi akasari, gaskiyar lamari, a farko dai, idan ka san ka sai gidanka kango ne, to idan ka gina shi ya zamanto cewa ka mai kafi na shaidanu.
Ya ake kafi na shaidanu?
Kafi na shaidanu tsari ne ake yi domin korar su shaidanu ɗin, domin iyaka da su wannan aljanu ɗin, wanda in Allah ya so ya da ko suna nan ɗin za su tashi daga wannan wajen, za su kwashe ina su ina su. Farko kenan. Abu na biyu shine kamar abin da na ambata, turmi. To mutane su kiyaye zama akan turmi ko da yaushe.
Biyu.
Abu na uku shine mutane su kiyaye suna kallon 'ya'yansu suna zama a bakin ƙofa, amma ba a mu yaran nan magana, ana barin su sai matsala ta girma a rasa yaya za a yi. Abu na huɗu shine mafi akasari kamar wanda suke shiga bayi ba addu'a, mutane su kula duk in mutum zai shiga bayi ya rinka yin addu'a domin ya samu kariya ga wannan su shaiɗanun da suke wannan wajen. To irin wannan gudunmawa da za mu ba al'umma. Sannan kuma iyayen yara gaskiya sai sun kula. Mafi akasari za ka ga magariba fa ta yi fa, ƙaramin yaro, wani yaron bai wuce yana na goye ne fa za a sake shi ta yawo. Wani zubin a nan ma ana haɗuwa da matsala. To sai mutane su kiyaye irin wannan abubuwan domin a samu mafita. Domin wani zubin ana ganin abin ƙanƙani ne, sai kuma abin ya hana kowa bacci. Domin akwai matsalar da za ta faru a kan mutum, mu muna gani a sai ta hana dangi ga baki ɗaya zaman lafiya. Wannan ya yi gabar karɓo magani, wannan ya yi yamma neman magani. To kaga wannan matsalar ta tashi kowa da kowa, kowa kuma yana tausaya ma wannan al'amari. To don haka sai mutane, al'umma su kula da wannan tafiyar domin a samu maslaha.
Na'am. To, malam, a baya na ga wasu abubuwa musamman da suka faru a bidiyon ka, wasu kuma na gani da idona. Zan ga yara ƙanana 'yan shekara kamar 8, 9 ko 10, in ga yaro na taka da hannu, yana taka ko me yake, ya taka, ya taka, ya taka.
Wannan suna kwance wanda suka ɗaure ne.
Au. Su wani aljanu ne ko me wannan?
A wannan 'yan society ne, mayu kenan.
Oh, to ina so malam gane cewa kenan ba ɓangaren iska kenan ka tsaya ba kaɗai?
Ƙwarai da gaske.
Har ɓangaren maita?
Ƙwarai da gaske.
Musamman ko kambun baka zan iya cewa?
Ƙwarai da gaske.
Ko masu wannan harka ta society, secret society?
Ƙwarai da gaske.
To.
Wannan haka yake. Wato mafi akasari za ka ga irin wannan damuwan ta yi yawa. Abin da ya sa damuwan ta yi yawa shine mafi akasari ana ba yara ba a sani ba. Mutane suna kamuwa da wannan damuwan ba su san cewa an ba su ba. So da yawa a irin wannan kaga yana faruwa a wajaje ƙauyuka ne, ina ne, ina ne, ina ne, ina ne. To shi yasa a wannan last aikin da ne na irin wannan, wani yaro ne fa, mutum 23 fa.
Mutum 23 ya kashe. Na da ukun ma mahaifiyar da ta haife shi.
La ilaha illallah sosai.
So saboda abin nasu gurbi, za su iya kama ka su ɗaure. In sun ɗaure, ƙila za su ba da kai. In sun ba da kai, time ne. Wannan ɗaurewan da aka maka, akwai lokacin da ake jira wanda wata rana kawai sai dai a ji ba mutum.
Na fahimta.
To haka hanyoyin da suke bi suke cin al'umma kenan.
To ɗauri da me suke? Na ga sai ga ita haka, ita haka da hannu malam.
Igiya ne, akwai irin igiyar kaba ɗin nan. Da ita suke wannan ɗaurin ma. Wani yanzu igiyan da za a ɗaura mutum ɗaya, idan aka faɗa maka tsawon kilomita nawa ta shafa, mutum zai yi mamaki.
Igiyar.
Igiyar ba. To ko ba a mai ta ba aka ɗaure ka da wannan igiya, ai ba abin da za ka iya.
Sai ga an kusa awa ana warwara.
Ƙwarai kuwa.
Wani ai tafi nauyin pickup ɗaya.
Wallahi tallahi nan ba ƙaramin yawa take ba. Take ba. Wani a ɗaure shi a ina, wani a ɗaure shi a gindin bishiya, wani a ɗaure shi a wajaje daban-daban, suna ɗaura mutane.
To mutum ake ɗaurewa malam a kama, ko kuro mutum ake ɗaurewa, ko me ake ɗaurewa?
Kuran mutum suke kama.
To.
Kuran mutum ne suke kama. Saboda mafi akasari ai idan ka lura, za ka ga wannan abun ai ƙarshen shekara ya fi faruwa ne. Disamba ba? Saboda masu biyan bashi.
Kamar ya biyan bashi?
Ai akwai sima da ake yi na kambun baka.
To.
Wannan yau an bani bashi na ci. To bashin nan akwai ranar da zan biya. In lokacin biyan nan ya yi, so ya zama dole ne ma in kamo wani in ba da shi. To wanda zan kamo ɗin waye? In na rasa waye zan kamo, kaga ta hankali ya tashi.
Haka.
To daga nan ne zan fara sake-sake, wane ne ya kamata in ba da, ya ya kamata in yi, ya ya kamata in yi.
Ko biyan bashi ya zama dole.
Biyan bashi ya zama dole. Hankali na ya tashi kenan, dole ne in ba da wannan bashi ɗin, koma da waye. To wani sai kaga ya ɗauki mahaifiyar shi ya ba da, wani sai kaga ya ɗauki mahaifin shi ya ba da, wani kaga ya ɗauki ƙanin shi ya ba da, wani kaga ya ɗauki yayan shi ya ba da shi.
To ya ake suna kama mutum?
Abin da ake suke kama mutum shine, a mafi akasari, wai don kada mutane su gane, idan za a yi wannan abun sai a ce na baka wani. Idan aka ce na baka wanan, to daga nan shi wanda aka ba wannan wanan zai ta bibiyan wannan wanan, zai ta zuwa maka a mafarki.
To.
Farko idan ya kama kurwarka, daga nan matsatsaloli za su rinka tashi maka. Wani ka ji nauyin jiki ne, gaba-gaba, a yi tunanin wata malaria ne ko typhoid ne, menene, a yi ta tafiya a haka. Daga nan sai ƙananun cututtuka su tashi.
Fara shiga.
Daga nan kana wannan mugayen mafarkan sai a rasa kanka. A yi wannan, a yi wannan, wani sai a yi ta zuwa asibiti, a je a yi gwaje-gwajen duniya, a rasa me ke damun mutum. A shiga nan, a fita nan, a shiga nan, a fita nan. Ko su kawo wani ciwo su maƙala ma mutum, su fake da wannan ciwon. A misali yanzu za su iya ɗaukan ulcer ne fa, chronic, sai a jona maka. In an jona maka, sai a yi ta bibiya da wannan ulcer. Da wannan bawa ya koma ga Allah, ya ce ulcer ce ta kashe shi.
Subhanallah.
Nan kuma akwai wani abin da yake bibiyan bayan abin nan ba. Shi yasa mafi akasari magani da ake yi, da yawa akwai wani abubuwa da in mai magani bai da fahimta, to za a yi ta jinyan abu ba a samu lafiya ba. Abin da yasa ake jinyan abu ba a samu lafiya ba, saboda mafi akasari ɗin idan wannan hanyar ne ya zo, to kai baka san wannan hanyar ba, ba gani kake ba, balantana ka gani. So sai ka ga ana ta samun akasi, an yi, an yi, an yi, wannan cutar ta ƙare, ta ƙi ƙarewa. Kaman accident ne da ake yawan yi. 'Yan society ƙarshen shekara za ka ga suna yawan haddasa accident da sauransu, mutane suna karyewa. Za ka ga ana ta ɗaura mutum har a fita da shi waje a kai shi ina ne, amma daga ƙarshe sai ka ga mutum ya yi ƙafa ɗaya ko kuma ya zama gurgu ga baki ɗaya, abin ya ƙi yiwuwa. To me ne yake kawo haka? To inda sa hannunsu ɗin, dole sai an bi wannan. Shi sa mafi akasari kamar mu, ai mun gaji ɗauri. Idan aka kawo mana Ƙwarai kuwa, ni ina ɗauri kowane kala ne.
karaya.
Idan aka kawo mana wannan abin nan, in muka ga ya shafi wannan damuwa, dole sai an yi maganin waccan damuwan, sannan sai a zo a yi ɗaurin, sai ka ga ya kama. Amma idan ba a yi maganin waccan damuwan ba, ko an ɗaura, in za a shafe gidan ɗauri nawa ne, ba zai yi ba ai. In za a kai ka asibiti nawa ne, ba zai yi ba. Irin shi ne da ka ji ana cewa sai dai a yanke kafan.
Na fahimta.
To irin matsalolin da suke kawowa kenan, sai a yi ta fama, sai daga ƙarshe sai kwanan mutum ya ƙare, sai a ce ai wane sanadiyan abu kaza ne, saboda ba sa son a gane cewa a'a, Ai kamu ne na masu kambun baka.
Na'am. To shi wannan kamun, malam, na masu kambun baka, ko mu ce 'yan secret society ko ƙungiyar asiri. Misali, masalan sun ta'allaka ne a wasu al'umma daban, ko kowace al'umma, kowane jinsi akwai su? Misali, bari mu kwatanta, a ce ko cikin Hausawa ko Inyamurai ko Yarbawa ko wata kabila haka, a ce duka akwai su a ko wata kabila ce take banta da wannan abin kawai?
Babu wata kabila guda ɗaya da ba ta yin wannan al'amari. Kowace kabila tana cikin wannan al'amari.
Kan mu da muke takama Hausa.
Ƙwarai da gaske.
To.
Kowace kabila.
Ka san Bahaushe yana ganin shi ya fi kowa tsarkaka kan wasu abubuwa.
Kowace kabila tana cikin wannan damu. Ko to irin wannan case ɗin da ne a arewa ba sa ƙirguwa. Abu ne wanda dai ake yi a rufe, a wuce wajen, saboda ba kowane abu ake bayyanawa ba. Akwai abin da za a yi shi a rufe.
A gane.
To irin abin da yake a faruwa kenan.
Na'am. To algata malam, daga ƙarshe wace shawara gare ka ga al'umma don ɗaukan matakin gyara?
Matakin gyara, shawarar da zan ba al'umma a matakin gyara, so gaskiya a farko a shawarar da zan ba masu magani zan fara da su. So mafi akasari ana samun gurɓatattun masu magani suna cutar da al'umma ba da abin da suna yin abubuwa na sihirce-sihirce, suna damun al'umma. Sannan abu na biyu shine ya kamata ita wannan al'ummar ta kula. Duk inda za ka je ko neman magani za ka je, ka san waye za ka yi mu'amala da shi wajen neman maganin. So mafi akasari akan samu, ka san matsala ma tana faruwa ma fa daga wajen magani ma, matsalar society din ma fa. Daga wajen maganin ma tana faruwa.
Kamar ya?
To abin da yasa wannan matsalar take faruwa, a mafi akasari ai akwai masu maganin da su kansu ma 'yan society din ne.
To in ka kai kanka in ka je kai, to fa ikon Allah.
To abin da baka sani ba, ba za ka iya ganewa ba.
Gaskiya ne.
Shine matsalar da yake tafiya. Shi sa shawaran da zan ba al'umma a nan wajen shine mutane su kula, su san waye za su yi mu'amala da shi. Farko kenan. Sannan kuma duk wani abin da yake tafiya a kamar ɓangaren society ɗin nan, ka ba yaron ka tarbiyyar da duk abin da za a bashi a waje ba zai iya amfani da shi ba. Dan ka san wannan abin yana faruwa a biskit, a sweet, duka ana ba mutum.
Abin da yaro zai ci.
Kwarai kuwa. Shi sa ai idan ka lura mutanen kudu ba su yadda kai ma yaron su kyautan wani abu ba ya ci. Idan ya ci, in dai har sun sani, za su iya kai ka kotu nan da shekara kaza, idan wani abu ya faru da shi za a bibiye ka.
Ba irin wace masu uwa masu ɗanta.
Aminu gobe za mu ce insha Allah mun riga mun Ba matsala ba.
Ba matsala. To Allah ya kyauta.
Yawa, amin amin.
To Malam Ahmad, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa.
Muna fatan kuma za a ci gaba da ba da shawarar da kuma watan kulawa da yadda aka saba. Sannan na biyun su, alfarma da na roƙa ka kamanta ta kafin mu tashi anan, kuma mun tashi za a in ma riƙe Aminu zai riƙe maka shi. A yi abin da ya kamata, saboda an ce da na gaba shiga zafin ruwa. A shaƙe shi magani, in Allah ya sa ya yi ihu to kaga an samu abin da ake buƙata. Masu kallon, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa da mu da aka yi a wannan tattaunawa da shi Dr. Ahmad Sauki daga Allah. Malami ne kuma ƙwararre ne ta kowace fuska kan abin da ya shafi ɗori na karaya, kan abin da ya shafi iskokai, kan abin da ya shafi kambun baka da wasu abubuwa da za ga yaran ka suna yawan da ba gamsu da su ba, musamman kamar abin da ya shafi irin wannan ƙungiya asiri da yara ke shiga. Malam ya ce a zo wurin shi, in Allah da za a samu waraka kuma za a warware. Muna fatan za a bibiye shi kan abin da ya faɗa domin neman waraka. Malam ya bada lamba mai 080, sai a sa 33, sai 49, sai 32, sai 33. Lambar da za a kira kenan kai tsaye domin samun biyan buƙata. Mun gode ƙwarai da gaske. Malam, muna maka fata alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
To amin amin.
To masha Allah, kada a manta da liking a cikin wannan tasha kai tsaye, kuma a subscribing. Sannan kuma kamar yadda Aminu ke faɗa, yakan ce Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Mustapha Idris Yusuf ke mana fatan kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.